Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji 'yan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen ƙananan hukumomi na jihar Kaduna sun ziyarci tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. 'Yan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen ƙananan hukumomi da ya gabata a jihar Kaduna sun ziyarci tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma madugun adawa Atiku Abubakar a ranar Alhamis. Atiku Abubakar ne ya tabbatar da haka a shafinsa na sada zumunta, inda ya wallafa hotuna yayin da suke ganawa da 'yan takaran. A cewar Atiku Abubakar, a yau na karɓi tawagar 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomi na jam'iyyar PDP daga Kaduna ƙarƙashin jagorancin Barista Ibrahim Usman, wadda ya ce a yi masa rashin adalci a zaɓen ƙananan hukumomi da a gudanar a jihar. Ba abin mamaki ba ne, domin irin waɗannan ayyuka ke tauye dimokuraɗiyya sun zama ruwan dare a gwamnatin APC da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Abu mafi muhimmanci shine yanzu su gane cewa akwai dalilai na gaskiya da suka sa suka yanke shawarar shiga cikin haɗin gwiwar jam'iyyun adawa ta ADC. Ba 'yan siyasa kaɗai ba, mutane da dama a ƙasar nan sun yi imanin cewa ba su taɓa ganin ƙasar nan ta lalace kamar halin da ta shiga a yanzu ba. Ina matuƙar farin ciki da kudurinku na nuna haɗin kai da mu wajen ceto ƙasar nan, kuma ina kira ga sauran 'yan ƙasa su biyo bayan mu haɗa kai mu ceto Najeriya, kamar yadda Atiku ya bayyana a shafinsa na sada zumunta. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.